Bismillahirrahmanirrahim. Raina.
Kashi na 76.
To darling, na yi duba da waɗannan hujjojin guda biyu ne a wurin sauke amanar da Allah ya damƙa min a hannuna. Na baki ci, na baki sha, na baki sutura da ilimi iyakar iyawata. Sannan kuma yanzu da kika kawo gaɓar girma, na zaɓa miki abokin rayuwa na gari wanda ya cika sharuɗa na addini insha Allah. Auren haɗi kenan Daddy yake so ya yi mata? Da Rafik, halatin da gashi kamar Daddy ya san da alaƙar su. Ya ci gaba da cewa, na yi amfani da ikon da Allah ya bani na ɗaura miki aure da Rafik sati 2 da suka gabata. Halin rashin lafiya da kika samu kanki a ciki ya hana ni sanar da ke tun da wuri. Ina fatan ban yi miki katsalandan a cikin rayuwarki ba. Cikin matsanancin tashin hankali take kallon sa, bakinta a buɗe, amma ta gagara cewa komai sai hawayen da suka fara bin kuncinta. Dalili kenan. Dalili kenan da ya saka Yasir ya tafi ya barta a tare da Rafik ba tare da wata damuwa ba. Dalilin da ya saka Rafik ya dabaibaye rayuwarta a lokaci guda. Dalilin da ya saka ya ɗauko ta ya kawo ta gidan shi saboda ita ce matar gidan, saboda mijinta ne shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta samu bakinta ya furta kamar raɗa, hawaye na wanke mata fuska. Zaki min biyayya ko ‘yata? Zaki saka daddynki alfahari da ke ko? Gyaɗa kai ta yi, kuka na daɗa cin ƙarfinta ta ce, "Insha Allah, Daddy." Alhamdulillah, dama na san ban haifi ‘yar da za ta baɗa min ƙasa a idanuna ba. Allah ya baku zaman lafiya, ya sanya ƙaunar juna a tsakaninku. Labban bakinta suka furta amin, amma sautin ya gagara fitowa. Kuma duk abin da kike so, ki sanar da ni, kada ki ji nauyi, kin ji? Duk fafutukan nan saboda ku nake yi. Ina alfahari da Allah ya azurta ni da ku. Allah ya yi muku albarka. Ya mata murmushi sannan ya katse kiran. Ita ma kife wayar ta yi akan dining ɗin, ta kifa kanta tana ƙara sautin kukanta. Fitowa Rafik ya tsaya a bakin ƙofa yana kallonta. Ba haka ya so ba, amma ba shi da zaɓin da ya wuce hakan wurin karkato da hankalin Aisha daga kan Yasir ta fuskanci aurenta. Ya tako inda take, ya saka hannu ya ɗago kanta daga kan table ɗin, sannan ya juyo da ita zuwa gare shi. Sai ta rungume kunkumin shi tana ƙara ƙarfin kukanta, domin ko son kallon fuskar shi ba ta yi. Rasa wace kalma zai yi amfani da ita ya rarrashe ta ya saka ya shiga bubbuga bayanta a hankali, har ta ji kukanta ta ƙoshi yana tsaye a jikinta. Zuciyata na zafi Rafik, ka taimaka min. Ya yi saurin ɗaga ta daga jikin shi yana riƙe da kafaɗinta. Nan ya rage tsayin shi akan kujerar gefenta yana fuskantar ta. Ina tare da ke, ni zan baki duk abin da kika cancanta. Na yi miki alƙawari, don haka ki saki jikinki da ni. Ganin yadda ta yi sukuku ya matsa kusa da ita ya bata damar faɗowa jikin shi bayan ya sake ta. Ta ɗora kanta a saman kafaɗar shi tana shashshekar kuka. Shi kuma a hankali ya ci gaba da shafa bayanta cikin sigar lallashi. Rafik, dan Allah ka koya min sanka. Ka bani damar saka wa mutumin da ban taɓa neman wani abu a wurin shi na rasa ba. Ina son ka Rafik, dan Allah. Zagaye ta yi da hannun shi da ƙaramin murmushi akan fuskar shi. Na yi alƙawari, ina tare da ke har abada. Yasir. Gufranak. Yasir ya furta a lokacin da ya fito daga ban ɗakin yana jawo ƙofar shi a bayansa, sannan ya fara takowa cikin ɗakin sanye da dogon wandon barcin da ya shiga da shi ya saka bayan ya yi wanka. Kallon Raina ya tsaya yi da roba ice cream a gabanta tana haƙar shi da cokali. Sai ta ɗago ta dube shi tana sakin murmushin rashin gaskiya. Zaƙi da sanyi, duka kika haɗa kike sha a wannan lokacin. Ni da na ɗauka zan fito in same ki kin yi bacci? Ya tambaya fuska babu yabo babu fallasa. Amma ita da ta saba ganin murmushi a kwana biyu nan sai take ganin kamar haɗe rai yayi. Ƙara faɗin murmushinta ta yi. Ta yi saurin riƙe cokalin a bakinta ta saka hannu biyu ta mayar da murfin robar ta rufe ta ajiye a gefe. Nan ta cire cokalin a bakinta sannan ta amsa dalilin rashin baccinta. Story ɗinka na IG nake gani. Ashe har kirari ka iya bi. Ta ce tana shafa zobanta. Domin ya samu ya lallaɓa ta ta cire abin da ta saka a bakinta tana shirin yin bacci. Ina auren sarauniya? Ai dole in koya. Ya amsa yana sakin fuska tare da ƙarasawa ya ɗauki tub ɗin ice cream ɗin, sannan ya mayar a cikin firinji. Ta yi dariyar jin daɗi tana sake ɗaukar wayarta, sannan a hankali ta ci gaba da karɓar mutanen da suke following ɗinta, saboda tagging ɗinta da Yasir ya yi. Idan ta duba ta ga namiji ne sai ta goge. Dama babu komai a shafin nata bayan hoton bikinsu da ta gani a shafin Yasir ɗin shi ma. Sai kuma wani hotonsu su duka su da Safina wanda suka ɗauka tun a makaranta da hijabi. Sai kuma wanda take sanye da zobe wanda ya saka shi a story ɗin shi wanda ita ma a feed ta saka. Followers ɗinta yanzu haka sun kusan 10,000, akwai waɗanda tun ranar da ya yi following back suka biyo ta ita ma. Kuma ko da shafin nata babu ko da hoto ɗaya ne a lokacin ba su haƙura sun tafi ba.
Cikinsu har da Aisha da kuma sauran 'yan uwansa su Irfan. Gajiya ta ganin ba masu karewa yanzu ba ne, ta sake komawa shafin Yasir a lokacin da ya gama shirinsa na kwanciya. Nan ya rage musu wutar ɗakin ya tunkaro gadon. Nan ya ɗage bargon da take lulluɓe da shi ya ɗare akan gadon. Sannan ya mayar ya rufe ƙafafuwansa haɗe da space ɗin da yake tsakaninsu. Tukunne ya jawo ta zuwa jikinsa. Yawwa, amma lokacin da ka saka wannan hoton, da gaske ne da mutane suke cewa kuna soyayya da Aisha? Ta ce tana gwada mishi wayarta da ke kan hotunan da suka je biki Abuja tun farkon last year. Ya kalle ta, amma ita ta gagara kallon fuskar shi kada ya hango wutar kishin da take ci a cikin idanuwanta. Ya yunkura ya ɗauko wayar shi daga kan side drawer ya buɗe IG ɗinsa, nan ya ci gaba da faɗa mata cewa, "Ban taɓa soyayya da Aisha ba, kuma ba ni na ɗora hotunan ba." Bai dai faɗa mata ita da kanta ta ɗora ba, sai ya shiga kawai ya goge posting ɗin a gaban idanunta. Shikenan? Ya tambaya yana leƙa fuskarta. To darling ɗin da kake kiranta da shi fa? Ta juyo tana kallonsa. Na daɗe da bari. Haka ake kiranta, shi yasa ban san yaya zan kira ta ba idan ba hakan ba. Kada garin canzawa in ba ta wrong idea. Sai ya tsaya yana kallon daradaran idanuwanta. Da alamu yaƙi suke yi da ƙwallar da take son zubowa daga jikinsu bisa yadda suke rawa. Wait, wai kishi da Aisha kike yi, Umri? Matar wani? Matar wani kuma? Aure za ta yi? Bata san garin yaya murmushi ya dawo akan fuskar ta ba sakamakon furucinsa. Yasir ya yi dariya mai sauti. Matar nan baki da daɗi. Irin wannan murna haka? To ba aure za ta yi ba. Ta riga da ta yi aure tun sati 2 da suka gabata. Kuma tare da mu aka ɗaura mata aure. Da mijinta muka tafi muka bar ta a Abuja. A'a, yanzu ba za a yi mana biki ba kenan? Ni da na ci burin zuwa Nijar in warwashe a bikinta? Dariya Yasir yake yi sosai yana riƙe da ita a jikin shi. Mata iyayenmu. Ya ce bayan dariyar ta lafa masa. Ita kuma gaba ɗaya hankalinta da hannunta suna kan Adam's apple ɗin shi da yake motsi tana shafawa. Sai ta kai bakinta ta yi kissing ɗin shi a wurin. Tana katse sauran maganar da ya buɗe baki zai furta. Na ɗauka da kike cewa kin gaji, za ki bari mu huta a wannan daren. Ya yi maganar muryar shi tana komawa ƙasa-ƙasa. Tsole min ido kawai yake yi. Sai kawai ya yi mata dariyar yarinya, kin raina min hankali. Sai ji kawai ta ya birkito ta ta yi masa rumfa a lokacin da ta ji ƙasan cikinta ya hautsina, ta ji ɗumi a ƙasanta. Saurin bubbuga ƙirjinsa ta yi a jere sau uku tana ware idanu. Ya zo. Shi ma waro idanuwansa da suka fara sauya launi ya yi. Waye? Tell me, da wasa kike yi amma. Ya ɗaga ta ya koma gefe yana kallon yadda ta sauka daga gadon da sauri. Nan ta ƙarasa ta ɗauki pad ɗinta da suka siya ɗazu, sannan ta ɗauki sabon pant ta yi ban ɗaki da gudu. Sannan a hankali ya ɗauke numfashi yana rufe idanunsa. Ƙarshe dai gagara haƙura sai ta fito ya yi ganin ta ɗauki lokaci a ciki. Nan ya ƙarasa ƙofar ban ɗakin ya tura a lokacin da ta yi saurin sauke rigarta ta juyo tana kallon sa. Are you all right? Ta ɗauka tabbacin zuwan baƙon watan nata zai biyo ya tambaye ta, ganin kamar ya ƙwallafa ran shi a tarayyarsa a sati 2 kawai. Amma sai ta ji sanyi da ta ga abin da ya tambaye ta kenan. Nan ta gyaɗa masa kai. I'm fine. Ya miƙo mata hannu daga inda yake tsaye. Mu je mu kwanta ki huta. Takowa ta yi ta kama hannun. Sai ya yunƙura ya raba ta da ƙasa ya raɓa ta a kafaɗarsa. Sannan ya kashe wutar banɗakin ya jawo ƙofar ya ƙarasa ya kwantar da ita yana mai ja mata bargo. Sannan ya manna mata kiss a goshinta. Good night, my forever. Ya ce da murmushin ƙarfin hali akan fuskar shi. Haka ya ƙura ya kashe musu fitila ya kwanta. Da duhu ya lulluɓe ɗakin ta murgino a hankali ta ɗora kanta akan ƙirjinsa tana jin bugun zuciyarsa da yake ƙoƙarin daidaitawa. Sun ɗauki lokaci a haka a tunanin shi ko ta yi barci. Sai da ya kira ta ya ji ta amsa tukunna. Ki yi bacci, an ce idan kuna bleeding kuna buƙatar hutu. Murmushi ta yi, ta ɗaga ido ko za ta iya kallon fuskar shi ta ɗan hasken da yake ratsowa ta tsakanin labulayen ɗakin. Ya Yasir, har yanzu jiki da zuciyata sun kasa saba mini kasancewa a tare da kai. A da ina ganin kamar rayuwata a baya ba za ta wuce ba. Yanzu kuma gani nake yi kamar komai bai faru ba. Rayuwa bayan anti, bayan daddy, zamana a gidan Umman Jamal ya zamo kamar mummunan mafarkin da na yi nake so na manta. Lallai idan haka ribar haƙuri take, to mara shi yana da babban asara. Idan kuma ƙaddara ta ce a haka, lallai Allah yana so na. Saukar hawayenta da ke zuba akan ƙirjin shi ya tabbatar masa da cewa kuka take yi. Sai ya danna madannin fitilar da ke jikin gefen gado. Take wutar rabin ɗakin ta kawo, ya saurin tallabo fuskarta a cikin tafin hannunsa. Kamar na manta ban faɗa miki ba na son ganin hawayenki ba. Idan kuma na riga da na faɗa miki, yanzu ina yi miki tuni. Tun kina ƙarama narkan min zuciya yake yi. Please, ya isa haka. Ya ce yana share mata hawayen. Idanunta a lumshe, Ga kuma hasken da yake neman shiga cikinsu. Cusa kanta ta yi a gefen wuyan shi, sannan a cikin raɗa ta ce, "Ban taɓa tunanin rayuwa za ta yi min kyau irin haka ba wallahi. Kafin haske ya fara ratsowa cikinta na ɗauka duhu ne zai lulluɓe ta har abada, ko don haƙƙin anti, ko kuma naka haƙƙin. Na kusa in cire rai da raha kul kada na ƙara ji," ya faɗa cikin haɗe rai, tafin hannuwansa akan bakinta. "Rufe idanunki ki yi barci." Tunda ta lumshe idanu bata sake barin ko ƙyallawa ta yi ba, har sai da ya ji saukar numfashinta ya daidaita, alamun bacci ya ɗauke ta. Nan ya ƙarasa zare hular kanta yana shafa kitson da mahaifiyar shi ta yi mata, wanda har ya fara saki saboda yadda take amfani da ruwa. "Da ban yafe miki ba, ba zan iya ci gaba da rayuwa ba, Hafsat. Allah ya halicce ki a matsayin cikon rayuwata. Duk inda zan gudu, duk inda zan je, sai na dawo gare ki." Nan ya gyara mata kwanciya ya riƙe ta da kyau, a haka har bacci ya awon gaba da shi, yana ƙirgen shi rabon da ya waiwayi magungunansa domin su saka shi bacci. Yau sati 2 kenan. Washe gari. Bata buɗe idanunta ba tun daren jiya har sai ƙarfe 8:20 na safiya. Tashi zaune ta yi da addu'a a bakinta. Daga gefe ta hango Yasir a zaune akan dining yana fuskantar gadon. Idanun shi ɗauke suke da glass masu kyau waɗanda suka ƙara wa fuskar shi ado. MacBook Air ɗin shi ne buɗe a gaban shi, sai kuma wasu takardu marasa yawa daga gefe. "Sabahul khair ya umri," ya furta fuskar shi wasai, yayin da idanun shi suke akan sikirin ɗin MacBook ɗin. Yana so ya kai aya abin da yake rubutawa, sannan ya ɗago ya dube ta. Ta amsa masa da, "Ina kwana?" Tana murza fuskarta da tafukan hannayenta tare da yin miƙa ta rage tsamin jikin da take ji, saboda kwanciyar da ta yi tsawon lokaci ya saka mata tsamin jiki. Nan ta samu ta yi nasarar ɗaukan hankalin mijinta, ko da ba da niyya ba. Lokacin da ta buɗe nata idanun akan shi, ya ɗago nashi daga jikinta yana mayar da shi akan fuskarta, sannan ya ƙara faɗaɗa murmushinsa. "A kawo breakfast? An ce ba a son kuna zama da yunwa idan kuna yi." Ya ƙarasa maganar idanunsa na komawa ƙasan cikinta, sai ta kai hannuwanta wurin kamar tana karewa. "Bari na kintsa jikina da farko," ta ce tana sauka daga kan gadon bayan ta duba ta ga cewar bata ɓata ko ina ba. Sannan ta yi hanyar ban ɗaki. Yasir ya mayar da hankalin shi akan abin da yake yi domin bai so har ta farka bai gama ba. Domin yau ce ta zame musu rana ta ƙarshe akan duk abin da suke son haɗawa, wanda kuma suke da burin yi. Ya kamata kawai su yi su wuce gurin. Bayan kusan minti 20 ta fito ɗaure da towel a ƙirji. Hankalin shi ya tafi akan abin da yake yi sosai. Sai da ta wuce a siɗaɗe ta ƙarasa neman abin da za ta saka har ta gama shiri, hankalin shi na can kan abin da yake yi. Don haka ta ƙarasa ta bayan kujerar da yake zaune ta rankwafo ta rungume shi domin ta yi mishi gaisuwa yadda ya dace. A lokacin ne idanunta suka sauka akan fuskar da ke bayyana akan sikirin ɗin. Ɗan miƙewa ta tana ƙara matso da kanta ta gani ko da gaske wanda take tunani ɗin ne. "V, wannan fa, ma'aikacinku ne?" Ta tambayi Yasir da ke niyyar tambayar ta ganin yadda take neman sauyawa lokaci guda. "A'a, amma muna tunanin ɗaukar su bisa requesting ɗin business partner ɗinmu na Bold Group na mijin Aisha." Ya ƙara da tambayar, "Kin san shi ne?" "Ya, cousin ɗina ne, ɗan Anti Zuwaira da ke Abuja. And bai da mutunci ko kaɗan. Idan ban manta ba ina tunanin shi ɗin kamar ɗan giya ne. Domin an taɓa sani sharar ɗakinsa, a sanadin hakan na fito da kwalba ban san ko ta mecece ba, shi ne ya kama ni ya yi min ɗan banzan duka, har ya yi bal da ni na bugu a jikin handle ɗin durowa na ji ciwo a nan." Ta ƙarasa tana juya baya tare da ɗaga ƙasar rigarta, wadda ta kasance iya gwiwa, nan ta shiga gwada mishi wani tabo a bayan cinyarta. Numfashi ya furzar, nan ya ja rigar ya sauke mata, sannan ya riƙo hannunta ta zauna akan kujerar da ke gefen tasa. Nan ya juya mata sikirin ɗin MacBook ɗin yana ƙara buɗe mata abubuwan da suke ciki zuwa kan wanda yake gaba. "Wannan fa?" "Brother ɗin shi ne," ta amsa masa. Ya ƙara wucewa zuwa na gaba yana tambayar ta again. Sai ta kalle shi cike da damuwa. "Idan baki faɗa min ba ma, idan na bincika ni zan gano da kaina. Dama abin ya yi min wani iri, domin ba irin mutanen da muke buƙata ba kenan. Muna buƙatar real talent ne a aikinmu, ba wai daƙiƙai ba, kuma ba ma ɗaukar alfarma. Amma ba zan iya musawa Rafik ba, tunda shi ne ya roƙa. Ya ce shi ma bai san inda zai saka su ba ne a fannin aikinsa, saboda ta kafar antin shi suka biyo. Shi yasa ya nemi in makala su a project ɗin da za mu yi tare, tunda zai ɗauki shekaru kafin a gama." Sauke na nauyar ajiyar zuciya ta yi, sannan ta mayar da dubanta akan fuskar Haidar da ke kan sikirin ɗin ta ce, "Ɗan umman Jamal ne wannan, shi ma cousin ɗina ne." Ya wuce na ƙarshen. "Wannan fa?" "Ɗan Hajiya Adda ne, amma da gaske shi babu ruwansa. Iyayen shi sun jawo masa."
Ya ce yana dawo da fuskar MacBook ɗin zuwa gare shi, sannan ya buga musu reject dukkaninsu, sannan ya ɗaga waya ya kira Rafik. Rafik. Idanunta ne suka shiga cikin nasa tun bayan daren jiya da ta gama shan kukanta har bacci ya ɗauke ta. Nan ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya kwantar ya fito. Ta yi wani plain haka, fuskar ta kaman ba tata ba. Sai ya fahimci abin da ta saba ado a fuskar ta ne babu a yanzu. Ba wai muni ne ya bayyana a fuskar tata ba ko kuma akasin haka. Sai dai kasancewar ta mace ma'abociyar yin tozali da eyeliner, ko da ba za ta shafa komai a fuskar ta ba, amma za ta yi ado da shi a idanunta. Hakan kuma yana ƙara mata kwarjini sosai. Sai dai yau idanun nata da farinsu suke kallon shi a cikin nasa, yanda Allah ya halitta mata su. "Bonjour mon ami." Ta gaishe da shi kanta a ƙasa. "Bonjour ma chérie." Ya mayar mata da gaisuwar cikin dasasshiyar murya, tana ɗaga idanunta ta saka shi a cikin nasa. Murmushi ya jin ta kira shi da mijinta. "How was your night?" Ya ce yana riƙo hannunta zuwa cikin falon. Ita kuma ta bi hannun da kallo tana mamaki. Wai halalinta ne ya riƙe ta. Babu zunubi a cikin hakan. Sai dai akasinsa. Suna cikin tafiya ya juyo ya dube ta. "Baki kama da wadda ta sami isasshen bacci ba gaskiya." Ya ce hannunsa na kaiwa a kanta da ke cikin ɗan kwalin doguwar rigar material da ta saka, domin yau babu ɗaurin Fatima ballantana kuma Zara. Gyaɗa kai ta yi, tana ƙoƙarin motsa bakinta ta samu ya furta. "Yes, please." Sai bai tsayar da ita a falon ba, ya wuce da ita kicin ya sama mata wurin zama a kana ya ƙarasa jikin coffee machine. Nan ya ɗauki kofuna guda biyu a hannun shi, ɗaya baƙi ɗaya fari. Ita dai bin duk wani motsin shi take yi da idanu, tana ƙoƙarin shigar ma ƙwaƙwalwarta da zuciyarta cewa zahirinta kenan a yanzu. Nan ya kawo farin ya ajiye a gabanta, kana cikin kulawa ya sama wa kanshi matsuguni suna fuskantar juna. Nan ta ɗauki guda ɗaya ta kai bakinta, domin bata san me za ta ce mishi ba tukunna. Har sai da suka ɗauki mintuna kamar 10 a hakan, sannan ya fara magana. "Darling, I am sorry." Idanun shi akan ya ci gaba da cewa, "Ban yi tsammanin zan same ki ba, shi yasa ban bayyana miki ni wane ne da wuri ba. A lokacin da na same ki, kuma tsoron rasa ki ya saka na ci gaba da ɓoye miki kaina. An ɗaura mana aure na wuce Bauchi jin labarin rashin lafiyarki. Kusan kullum ina zuwa duba ki a asibiti, amma lokacin baki son ganin fuskar kowa ballantana ki amsa gaisuwar mai ita. Ban dawo ba sai da na tabbatar kin warware, amma haɗuwata da ke a nan ƙaddara ce kawai. Ba ni na shirya Yasir ya zo min da ke ba, saboda bana haɗa hidimar business ɗina da kuma family ɗina, musamman ma wanda ya ƙunshi maƙudan kuɗaɗen da ba ni kaɗai nake da haƙƙinsu ba. Na yi niyyar na janye investment ɗinmu daga YK, da gaske saboda wannan matsala da ta taso. Ita duniyar kasuwanci babu ruwanta da Yasir yana da gaskiya ko kuma ba shi da ita. Amma saboda ke Aisha, saboda ke a karo na farko, na yarda da abin da bani da tabbaci a kai, saboda ba za ki iya roƙa na ce miki a'a ba, saboda kin fi ƙarfin dukiya a gurina." Kallon shi kawai take yi da mamaki har ya dasa aya, domin kamar Rafik ɗin da take tare da shi jiyan nan ba shi ba ne wannan. Idan shi ne to hala ya haɗi wani abu, ko kuma ya zama aku. "Ki ce wani abu amu." Ya murmusa saboda sanin cewa mamakin shi take yi. Sai ta sake bin hannun nasa da kallo, sannan ta ɗago ta dube shi. Sai ta buɗe baki kamar za ta yi magana, sai kuma ta bi ta rufe. Ta sake buɗewa ta rufe again. Ta rasa da me za ta fara. Ya ɗan matsa hannun nata. "Say something please. Ki tambaye ni, ko ma menene zan amsa miki da iyakar gaskiyata." A ina ka san mahaifina? Ko a Yamai? Ko wani ne ya gwada maka ne?" Ya girgiza mata kai. "Ba a Nijar na fara sanin ki ba, ba kuma a Najeriya ba, ba kuma a gurin wani ko kuma gurin wata ba." Ta ɗan yamutsa fuska cikin rashin fahimta. "A ina ne?" "Wani taro a Qatar. Wani taro da kuka je tare da Yasir." Dakatawa ya yana kallon ta yadda ta waro idanu tana yi mishi kallon mamaki. Ba dan yayi mata dalla-dalla ba, ita ma ta manta abin da ya faru, ko kuma kasancewarsa a wurin a ranar. Ya ɗora da gaskiyar kalamansa akan yanayin fuskar shi yana mai ci gaba da faɗin. "A lokacin mamakin kasancewarki a gurin nake yi saboda ƙarancin shekarunki. Tunanina yana bani cewa kin yi ƙanƙanta, domin daga gani ba za ki wuce shekaru 17 zuwa 18 ba. Ina da tabbacin ko da kin gama sakandare ba da daɗewa ba. Kuma ba don hankalinki da nutsuwarki gaba ɗaya yana kan abin da ake gabatarwa ba wanda nake mamakin amfanin da zai yi miki ga ki ƙaramar yarinya, da wataƙila za ki cimma nasarar kama ni ina kallon ki." Ɗan gyara zama ta yi ta mayar da idanunta a cikin kofin da ke gabanta. Sai ta soma tunawa da dalilin da ya saka ta kasance a gurin, da ma dalilin da ya sa ta bayar da nutsuwarta ga abin da ake gabatarwa.
Ba komai ya haifar da hakan ba saboda ta tsinci abin da zai jawo nutsuwar dalilinta na zuwa wurin gare ta, dalilin da yanzu ya yi mata nisa har abada.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.